Hanyoyi guda biyar da za ka bi ka daina istimina'i. Kafin mu faɗi hanyoyi guda biyar da za ka bi ka daina istimina'i, za mu faɗi irin illolin da istimina'i ke haifarwa a jikin ɗan adam. Kafin mu wuce zuwa ga faɗin illoli da kuma hanyoyin da za ka bi ka daina istimina'i, idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel ɗin namu ta Sirrin Rayuwa, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all, ta yadda da zarar mun ɗora bidiyo za a sanar da kai. Sannan kuma kada ka manta da sharing wannan bidiyo zuwa ga kafafen sada zumunta domin sauran 'yan uwa su samu su amfana. Da farko dai za mu fara da faɗin illolin istimina'i kafin mu wuce zuwa ga faɗin hanyoyin da za ka bi ka daina shi. Illolin istimina'i. Ga illolin da istimina'i ke haifarwa, a cikinsu akwai rashin ƙarfin gaba. Dukkanin wani ɗan adam ya san illar rashin ƙarfin gaba. Idan gabanka baya da ƙarfi, bayan da za a yi ka gamsar da koda iyalinka ce. Za ka ga kullum kai da matarka kuna ta faɗa, ta rena ka, kana ta rena ka, kana tana waye, so baka da ƙarfin gaba. Shi yasa abin da yasa kenan kullum kuna ta masifa. Za ka ga wani ma matar shi ta fita tana neman wani a waje. So duka wannan illar rashin ƙarfin gaba ne, saboda baka iya gamsar da ita, shi yasa take neman wani domin ya zo ya gamsar da ita. Na biyu, akwai saurin inzali. Ma'ana saurin inzali shine saurin kawowa. Idan kana istimina'i kullum, kana raunata jijiyoyin azzakarinka ne ta yadda ba za su iya jure riƙe maniyi ba na ɗan wani lokaci. Kana farawa zai inzali, za ka yi inzali, wato za ka kawo kenan. Kaga shi ma kana kawowa fa da wuri kafin matarka ta kawo, shi ma akwai matsala sosai a ciki. Na uku, yana haifar da yawan mantuwa. Sai ka ga kawai kana wani abu ma kaga ka manta shi, ko kuma kana karatu ka haddace, kana karatu da ƙyar zaka samu ka haddace shi, ko kuma kana ta fama ka ajiye abu ma ka manta inda ka ajiye shi da dai sauransu. Wayannan duka illolin istimina'i ne. Na fudu, akwai zubewan gashi. Sai ka ga ko kuma ki ga gashin ki yana ta zubewa, baki san ma me ya faru ba. Wannan to duka in kana istimina'i, to wannan istimina'in yakan jawo zubewan gashi. Sai ka ga kawai gashin ka yana kakkarewa, yana zubewa. Wani ka zo taje shi ne ma, amma za ka ga gashin ka yana zubewa, baka san ma me ya faru ba. To wannan idan kana istimina'i, wannan illolinsa kenan. Waɗannan ba iyaka illolin da istimina'i ke haifarwa ba kenan, wannan kaɗan ne daga cikinsu. Yanzu za mu wuce ga zuwa yanzu kuma za mu faɗi wasu da kaɗan daga cikin manya-manyan hanyoyin da za ka bi ka daina wannan istimina'i. Da farko, kada ka zauna kai kaɗai, domin zaman kaɗaici shi ke jawo saƙe-saƙe da dama a cikin zuciya. Saƙe-saƙe da dama a cikin zuciya. Kada ka zauna kai kaɗai, ka zauna tare da mutane, domin idan kana tare da a cikin jama'a ba za ka yi ma tunanin yinsa ba, balle ka aikata shi. Na biyu shine akwai ƙauracewa maganganun batsa. Maganganun batsa suna da matuƙar tasiri. Maganganun batsa suna da matuƙar tasiri wajen tada sha'awa. Kaga kuma idan sha'awarka ta motsa, babu yadda za ka yi ka rage zafi sai ta wannan hanyar. Na uku shine ka ƙauracewa labarun batsa, karanta labarun batsa kenan. Haka zalika labarun batsa yana ɗaya daga cikin waɗanda abubuwan da suke sa mutum ya motsa sha'awarsa. So kaga kenan idan sha'awarka ta motsa kuma baka da abokiyar rayuwa, ko kuma in ce baka da mata, so kaga kenan babu hanyar da zaka bi ka yi sa ka samu relief sai wannan istimna'in. Na huɗu shine akwai kallon bidiyon batsa. Shi ma ka ƙauracewa kallon bidiyon batsa. Shi ma wannan hanya wani babban hanya ce wajen tada sha'awa. Kuma sannan kuma sanin kowa ne, kallon tsiraici haramun ne a addinin Musulunci. Baya ga haka kuma yakan jefa mutum cikin masifar da bai yi ma tunani ba idan bai kiyaye ba, irin su zina, fyaɗe da dai sauransu. Na biyar shine kuma na ƙarshe a cikin abubuwan da za mu faɗa ɗin, yawaita azumi. Idan azumi yakan rage sha'awa a jikin ɗan adam kuma yakan ƙarawa ɗan adam lafiya. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo namu, so ka danna mana alamar like, sannan ka yi share na wannan bidiyo namu zuwa ga sauran abokai da 'yan uwa su masu amfana. Allah ya kare mu daga aikata alfasha. Amin summa amin.